Bara a Najeriya, ashe iyayenku da kakanninku tuntuni sun riga sun yi. Gwara ma mu 'ya'yan da ake haifa ne suke yin bara din. Ba na ce wai bara halas ne ba, a'a, ba a wannan gabar ake ba. Guda biyu. Magana ta farko, akwai wani dan, ya sunansa, akwai wani ɗan gwagwarmaya, amma arne ne, dan kudancin Najeriya, wanda ake ce masa Very Dark Man. Ya yi baƙaƙen maganganu kan Hausawa. Ya ce su Hausawa ana haifar su ne don su yi bara, su yi ta'addanci. Na karanta kuma na gani kuma na ga ana yaɗawa a shafinsa. To, mun ji sakonsa kuma za mu ba shi amsa, duk da na san wani zai ce a masa da Turanci. Yau ai shi ma ba da yare na ya faɗa ba, shi ma ya faɗa da yaren da shi ma ba nasa bane, domin Turanci shi ma ba yarensa bane, aro waye. Inda Very Dark Man ya isa, kamar yadda ni ma zan yi da Hausa yanzu, da sai da yaren babarsa, domin Turanci ba yarensa bane, Turanci yaren Ingila ne, na aro ne, yaren 'yan iska ne irinsa. Na farko, mun ji saƙonsa da shi da waɗanda suke ganin yayi daidai, mu ma ga namu saƙon. Kamar yadda ya ce ana haifar su don su bara, Hausawa kenan, don su bara su ta'addanci. To, abinda muke so mu gaya Very Dark Man dangane da bara, ai iyayenku da kakanninku su suka fara, su ne asalin beggars. Iyayenku da kakanninku su ne mabaratan farko. Me dalili na? Saboda tun kafin samun 'yancin kai, mu Arewa muna noma, muna kiwo, muna da arzikin da duk lokacin da aka zo yin budget a Najeriya, mu Arewa muna yin budget da arzikin, ko budget Najeriya gaba ɗaya da arzikin Arewa ake yin budget kan a samu man fetur. Idan aka zo aka yi budgeting, su kudu gaba ɗaya abin da suke samu baya isa su, sai an zo Arewa an cika musu kusan 35% cikin abin da suke da shi, domin nasu bai kai ba. Sai kakanninku ku marasa kunya sun zo sun yi begging a gurin shugabannin Arewa, an ɗiba an cika, sannan a iya samun abin da za a ciyar da iyayenku ko kakanninku mata da suka haifi iyayenku suka haife ku. Sai kakanninku sun yi begging sannan ake cikawa a budget. Ashe kenan bara a Najeriya, ashe iyayenku da kakanninku tuntuni sun riga sun yi. Gwara ma mu 'ya'yan da ake haifa ne suke yin bara din. Ba na ce wai bara halas ne ba, a'a, ba a wannan gabar ake ba. Tun da yanzu ana gaba ta yaga riga, to saboda haka gwara mu ma mu tsaya, mu ma mu isar da namu saƙon. Domin inda magana akai, da magana ake ta mutunci, magana ake ta ya sanin ya kamata, mu ne asalin wanda za mu fito mu ce addinin mu na Musulunci bai halatta bara ba, bara haramun ne a Musulunci. A watan da an biyo ta fuskar yaga riga, to mu ma mun iya ai. Saboda haka iya muna isar muku da saƙo, ku 'yan kudancin Najeriya, musamman arnan cikin ku. Ai iyayenku da kakanninku su ne asalin beggars, waɗanda kafin a haifi iyayenku ma sai da suka yi begging na abin da iya kakanninku za su ci su girma a gurin manyan Arewa. Domin a lokacin mu ba mai a Najeriya, amma muna da arzikin da muke riƙe Arewa kuma a cika a budget na kudu. Ashe ku ne asalin beggars. Sannan maganar da kai kace, maganar da kuke cewa 'yan ta'adda, ah, ina ka bar Inyamurai 'yan uwanka? Inyamurai waɗanda su ne asalin waɗanda suka fara yin kidnapping a Najeriya. Idan ka manta, mu tuna maka, kuma tarihi ba zai manta da irin ta'addanci da Inyamurai suka yi wajen sace-sace da fasa bututayen man fetur ɗin Najeriya suke sata ba, wanda har yanzu ba su daina ba. Ai kidnapping da ake a arewacin Najeriya, ai gun Inyamurai aka koya, domin su ne yan kidnapping ɗin farko. Kuma ta'addanci shine abin da Inyamurai yan uwanka suka zo suke je suke yi a ƙasashen duniya, da sai da cocaine da Inyamurai ke yi a ƙasashen duniya, domin su ne dilolin cocaine, su ne 'yan damfarar da suka fi kowa iya damfara. Wannan shine abin da kuka koya, shine abin da a garurukan ku na Inyamurai ko da kudancin Najeriya ke ganin cinyewa ne. Wanda kamar yadda shi wannan mara kunyan Very Dark Man ya ce wai Arewa su ne suke da Najeriya baya. Yo, ga kunan waɗanda kuke da Najeriya baya. Yanzu fa ƙasashen da suke kore 'yan Najeriya suna kore su ne saboda Inyamurai, ba saboda Hausawa ba. Zan iya zayyano ƙasashe sama da guda 10 waɗanda suka tsine wa Najeriya albarka, suka watsa wa 'yan Najeriya kayan su ta katanga ta dalilin Inyamurai tsinannu 'yan uwanka. Ai mun fa ƙarfin ka gaya mana wannan. Kuma ta'addanci, ina kamar 'yan Neja Delta, su Tompolo, su Dokubo Asari, waɗannan fa duk asalin 'yan iska ne, 'yan ta'adda ne. Ina ka bar su Nnamdi Kanu? Gashi nan an yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai, matsiyaci. Wannan faɗan uwanka ne Nnamdi Kanu, ƙarshen ɗan ta'adda kenan. Ga 'yan IPOB can, 'yan uwanka, har yanzu nan suna kashe mutane wanda an ayyana su a matsayin 'yan ta'adda, ko da ubanka baya buƙata. Saboda haka idan Mu za a ce mana beggars? 'Yan arewa an haife su ne don su yi roƙo. Iyayenku da kakanninku suka fara yin roƙo a arewa don a dinga cika tun kafin samun 'yancin kai, kafin samun mai. Man da aka kwashi dukiyarmu, iyayenku suka zo suka yi begging ɗin mutanenmu na arewa, manyanmu na arewa, aka kwashi kuɗin arewa, abinda ta mallaka, aka je aka tono man fetur. Yau ku ne za ku yi mana rashin kunya? Ai ƙarya uwarku take, kun sha ƙarya kuma. Saboda haka to muna aika muku da saƙo. Beggars, iyayenku ne da kakanninku su ne farkon beggars a Najeriya, domin budget ɗin ɓangaren ku sai an yi begging sannan a samu abin da za a je a yi cikita a yi budget. Haka kuke za kuna yin begging. Ta'addanci kuma tuntuna an daɗe ana yi daga Neja Delta zuwa gashi nan 'yan IPOB suna nan suna ta yi haka. In an taho Middle Belt, arewa ta tsakiya, arna 'yan uwanku ga su nan 'yan Birom suna tare hanya su kashe mutane saboda zalunci da rashin mutunci. Duka waɗannan suna nan suna faruwa, amma duka baka ga waɗannan ba. Mu za ka zo kai rashin kunya? To mu da kai mu take wasan, wanda ya fasa shege ka fasa tsakaninmu da ku. In kun ce ku ne, mu ma mu ne. Saboda haka wannan kenan. Sannan a ƙarshe muna yin kira na musamman ga federal government dangane da abin da Sunday Igboho yake yi. Dama na faɗa tun a kwanaki, na ce yaran Oyo da aka kwashe, an kwashe su ne don a halatta jinin 'yan arewa a kudu. Na faɗa kuma yanzu ta tabbata. Sunday Igboho a matsayinsa na cikakken tsinanne, ɗan ta'addan da gwamnati ta ayyana shi a matsayin wanda take nema ruwa a jallo, ya gudu Benin, aka kama shi a inda aka kama shi. Karkashin wannan an karɓo shi, ƙarƙashin wannan gwamnatin aka ce an mara afuwa kamar yadda muke jin labari. To in dai Sunday Igboho ba dan ta'adda ba ne, za a ƙyale Sunday Igboho ya ci gaba da yawo yana burede? Ban ga amfanin riƙe Nnamdi Kanu ba, ban ga amfanin bin ragowar 'yan ta'adda ana neman su za a kama ba, domin ga cikakken ɗan ta'adda can, cikakken tsinanne. Ok, saboda ɗan uwansa shugaban ƙasa ne, haka kuke nufi? To buɗaɗɗiyar wasiƙar da muke aikawa, ko dai gwamnatin tarayya ta gaggauta taka wa Sunday Igboho burki da yake bin unguwanni na musulmai Hausawa a garurukan Yarabawa, yake musu barazana da kisa. Mun rantse da Allah, idan Sunday Igboho ya fara kashe mana mutane, sai mun fara kashe Yarabawa a arewa. In dai Sunday Igboho bai ji shakkar cewa zai kashe mana mutane ba a arewa an kare musu kidnapping, bayan mutanen su ne suka fara kidnapping a Najeriya, tsinannu su ne suka fara yin abin da suka yi. Amma yau Sunday Igboho gwamnati ta zira mai ido saboda Bayarabe ne, dan uwan shugaban ƙasa, an zira masa ido, yana zuwa yana mutanen mu barazana. Wallahi Allah, idan Sunday Igboho ya fara kashe mana mutane da wancan barazanar, mun rantse da Allah, Yarabawa ba su da security a arewa. Kada a ce ba mu faɗa ba, mun faɗa. Gwamnati in ta ga dama ta ɗau mataki kan Sunday Igboho, in bata ga dama ba ta bar shi. Wallahi Sunday Igboho ya fara kashe mana mutane, sai mun rama. Domin dama na faɗa, kamar yadda na faɗa, an sace 'yan Oyo ne saboda a halatta jinin 'yan uwanmu a kudancin Najeriya, kuma ta tabbata. Yanzu gashi nan a ce a rasa wanda za a ƙyale da bindiga hannun sai na zagaya ne mutanenmu barazana, bayan ya kakkashe mana mutane ba a hukunta shi ba. Ba kuma haƙura muka yi ba. Duk ran da gwamnati ba irin tasu ba ta zo wacce za ta yi mana adalci, wallahi sai an hukunta shi. Amma a yau a wayi gari Sunday Igboho ne za a ƙyale shi da bindiga. To muna isar da sako, wallahi Sunday Igboho ya fara kashe mana mutane a kudancin Najeriya, sai mun rama kan yan uwansa ana. Ba za mu ce ba su suka yi mana ba, shi mana, wallahi za mu rama. Kar a ce ba mu faɗa ba. In ba a so mu yi, a kame hannunsa. In ku an ce ba za a kame hannunsa ba, mu da su shege kafasa. Tunda gwamnati tana kallo ba ta kama burki ba, an magana, an ja kunne, an ƙyale shi, an ja hankali, an rabu da shi saboda shi Bayarabe ne, dan uwan Tinubu ne. Idan Sunday Igboho ya fasa, alatsi ne wanda ta tsuguna ta haife shi. Mu ma muna nan, wallahi mun fi shi ɗacin kai, mun fi shi hauka, mun fi shi ƙaramin tsagera ne, wallahi ƙaramin mara kunya ne. Mu muna faɗa ne a ƙarƙashin gwamnatin wancan Najeriya ba guduwa yi, amma yanzu ya dawo saboda ɗan uwansa ne. To wallahi summa tallahi, wannan match ne aka taro, ko dai a hana shi ko kuma abin da ya yi mana a can zami a nan. Wannan shine saƙon da muke aikawa, an kunnen kowa ya ji, gangan jikin kowa ta tsira. Wannan shine saƙon mu na ƙarshe.